Danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku amfani da datan wayar wani. Misali, za ka iya transferring ɗin datar wayar abokinka ko wayar wani naka, ko kana da wani layin daban, ka yi transferring datan zuwa layinka. To shi ya sanya na ga ya dace in nuna muku yanda za ku yi amfani da datan wayar wani ku yi browsing da shi. Sannan idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan na farko, ko kuma ka manta baka danna mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana subscribe, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, da Allah ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku a social media domin su ma su amfana. Idan kuna da wani ƙarin bayani, to muna jiran ku a comment in kun ga gyara domin mu gyara. Abin da za ku yi da farko shine, kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ku yi amfani da datar wayar abokinku ko kuma wani layin na daban in kana da shi a layin MTN. To abin da za ku yi shine, farko abin da za ku yi shine za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku, misali kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, nan wurin searching, sai ka zo ka danna wannan, sai ka rubuta My MTN. Sai ka rubuta My MTN, sai ka yi searching. Idan ka yi searching, zai kawo ka wannan shafin. Idan ya kawo ka wannan gurin, kun ga yadda logo ɗin application ɗin yake? Kun gan shi? To haka shine yanda application ɗin yake nan. To abin da za ku yi shikenan, sai ku yi installing, sai ku danna installing ɗin shi. Gani, za ku yi downloading ɗin wannan application ɗin tukun na farko, domin da shi ne za ku yi amfani ku samu wannan dama yanda zai baka dama cewa ka yi amfani da datar wayar wani. Kar dai ku manta ku danna mana alamar subscribe, domin da zarar mun ɗora bidiyo a fara sanar da ku. Sannan like ma ku danna mana like, ku yi mana like, ku yi mana like sosai domin bidiyon ya yaɗu, jama'a da yawa su amfana da shi. Sannan ku kalli bidiyon har shi, shi zai ba ku dama ku fahimci abin da ake nufi. To yanzu abin da za ku yi na gaba shine, kun ga misali yanzu idan ya gama downloading, abin da za ku yi na gaba sai ku zo ku danna open, ko ku buɗe shi nan ko ku tafi can kan desktop ɗin wayanku. Ma'ana can farkon wayan za ku gan shi a wurin. To yanzu za ku buɗe, sai ku danna open kamar haka. Misali, sai ku danna open. Idan kun danna open, za ku ɗan jira shi. Kun ga yanda application ɗin yake. To idan ya kasance ka taɓa amfani da application ɗin, zai buɗe maka nan ba tare da cewa ya nemi ka sa duk wasu abubuwa wanda za ka yi cike-cike. In ba ka taɓa ba, to zai nemi ya ce ka yi register a kan wannan ɗin. To abin da za ku yi bayan ya buɗe muku wannan, za ku zo ku danna wannan zaɓin na uku. Kun gani? Idan kuka danna wannan zaɓin, abin da za ku yi, sai ku danna nan gurin, ga wani wurin da aka rubuta log out, sai ku danna shi kamar haka. Idan ya nuna, sai ka zo ka danna yes, misali kamar haka. Idan ka danna yes, ka gani nan za ka goge, sai ka sa number wanda kake so ka kwashe ma data. Misali kenan. Idan ka sa misali, sai ka danna nan, ga wani wuri nan da aka sa process, sai ka zo ka danna. Misali idan ka danna process, sai ka zo ka Kun gani? To za su tura maka wasu nambobi a kan layin. Za ka anshi namban, za ka yi 'yan dabaru sai ka anshi namban wanda kake so. In kuma layin ka ne za ka ɗauka, shi kenan. Za ka ɗauki namban wanda aka tura maka wannan, za su turo OTP a ciki. To yanda za ka yi, sai ka sa OTP number a nan gurin. Idan ka sa OTP number da suka tura maka, to shi zai baka dama sai ka samu. Misali, ka gani kamar haka. Ga ni yanzu sun riga sun turo min OTP ɗin. Wanda duk sanda ka tashi nan gaba ba tare da sun turo maka wannan ba, in dai har ta riga ta gan shi, shikenan, za ka verify misali. To ka gani? To shikenan, kamar haka ya riga ya ga wannan ɗinka, sai ka danna wannan agree policy ɗin. To abin da za ka yi, yanda za ka yi ka kwashe datar, misali, abin da za ka yi na farko, ga wani wuri nan gurin da aka rubuta bundle, sai ka duba kanshi. To kaga yanda nan gurin da aka rubuta bundle, idan ka shiga wannan gurin, to abin da za ka yi na gaba, ga wani wuri nan gurin da aka ce share data misali, nan gurin sai ka danna wannan share data. To gashi nan sun ba da zaɓi, gashi nan sun ba da zaɓi, MB 50 kake so ko 100 ko 200 ko 500, duk gashi nan. In kuma kana son abin da ya wuce 200, sai ka danna wannan blue ɗin rubutun. Ga wani blue ɗin rubutu nan gurin, idan kana so ka sa abin da ya kai 1 gig kenan. To abin da za mu yi yanzu, sai mu rubuta, misali a ce sai mu rubuta, bari in sa 200 MB. Mun gani, misali kamar haka, wannan zaɓin. Kaga wannan zaɓin shine 200 MB. To abin da za ka yi nan gaba nan, sai ka sa number wayanka. Misali kai da kake so ka tura ma kanka data. Abin da za ka yi, sai ka sa number wayanka misali. Mun gani kamar haka. Idan ka sa number wayanka, abin da za ka yi na gaba, to ga wani wuri da aka sa process, sai ka zo sai ka taɓa. To kun ga abin da ya ce, sai ce mana babu data, babu data a kan wannan layin. Dalilin shi ya sanya babu yanda za a yi a tura datan. To sun dama abin da nake so nuna muku kenan, da kamar akwai data, kun ga zai transfer ɗin datan kai tsaye ya wuce. To amma sai ya nuna cewa ai ba data akan layin da nake so in kwasa datan a ciki in mai da shi kan layina. To abin da za a yi, kun gani, to ta wannan hanyar shine za ka gane, shine za ku gane cewa ta wannan hanyar shine za ku gane, za ku kwashe data wayar wani ba tare da ya san abin da kuke ciki ba. To ta yaya za ku gane kuma, ta yaya za ku gane cewa wannan yana akwai data a wayan nashi? Abin da za ku yi, sai ku fita daga cikin application ɗin, misali kamar haka. Idan ka fita daga application, sai ka sake shiga cikin application ɗin. Bayan ka sake shiga cikin application ɗin, sai ka zo ka danna abin da za ka yi. To ka gani, nan gurin za ka zo ka danna, ka ga abin da ya ce, sai ya nuna mana ga shi nan babu data nan gurin, zero bundle, ga shi nan ya nuna a nan gurin. To sannan kuma data wanda aka saya ne take wannan aikin, ba don bonus ba ta yi. Saboda haka ta wannan hanyar za ka bi ka gane, ta wannan hanyar za ka kwashe datar wayar abokinka. Ta wannan hanyar za ka bi ka kwashe data da suke cikin wayar abokinka. Idan wannan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media. Idan kuma ka manta ba ka yi mana subscribe ba, to ka zo ka danna mana alamar subscribe gashi nan daga ƙasa, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Idan kuna da wani ƙarin bayani kuma, ku mana comment. Mun gode.